To jama'a, ƙasar China ta sake cire tsoro, ta sake laftawa ƙasar America haraji da kaso 125. Wato an daɗe ba a samu ƙasar da take maidawa ƙasar America martani cikin lokaci kamar ƙasar China. Kamar da na bayyana muku a shekaran jiya cewa ƙasar China ta laftawa ƙasar America haraji da kaso 84. Bayan wannan harajin ne da ƙasar China ta laftawa ƙasar America, sai a jiya ƙasar America take maida mata martani, ta ƙara mata haraji da kaso 125. Idan ba ku manta ba, wannan yaƙin ya fara ne bayan da ƙasar America ta ƙara wa ƙasar China haraji da kaso 34. Ita kuwa ƙasar China ta maida wa ƙasar America martani, ta ƙara mata haraji da kaso 84. Dalilin haka ne fa Donald Trump ya bayyana cewa ya dakatar da wannan harajin da ya ƙaƙaba wa ƙasashen duniya, amma ban da ƙasar China. Kuma kazalika aje ya sake ƙara wa ƙasar China haraji da kaso 125. Dalilin haka ne fa ƙasar China ta yi banning ɗin fim ɗin Hollywood na ƙasar America da ke cikin ƙasar China. Kuma kazalika a yau kutsam sai ga ƙasar China ta sake laftawa ƙasar America haraji da kaso 125. Wanda da shine exactly irin harajin da Donald Trump ya ƙaƙaba wa ƙasar China. Amma shin me ra'ayinku game da wannan yaƙin da ke ci gaba da barkewa? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.